Waye ya ce kogon Hira, zuwa kogon Hira yana cikin aikin umra? Kai jahili, waye gaya ma? Waye gaya maka zuwa kogon Hira yana cikin aikin haji idan ka je? Waye faɗa maka? Jahili. Lokacin da manzo sallallahu alaihi ya je aikin hajjatul wada da ya je yayi, ya rabi a kogon Hira ne ya je abin nan, ya je kallo. To wayannan abubuwan bid'o'i ne wanda suke bata addini. Baya cikin zuwa kogon Hira, ziyara kogon Hira baya cikin addini. Manzo Allah bai ce aje ba. Allah kuma bai ce ka je ziyara kogon Hira ba. Ba inda aka faɗi wannan abu. Haddathana Ata'u bin Sa'ib qala haddathani Abu Salamah bin Abdurrahman qala, ya ce haddathatni Aishatu, Nana Aisha ta bani labari. Ku duba ku ga duk hadisin da ya kasance na hukunce hukunce ne akan maganan alolan annabi, akan maganan wankan annabi, matan annabi su suka fi rawaito shi, musamman Nana Aisha radiyallahu anha. To ya za ka yi kai addini a lokacin da kake zagin Nana Aisha? Ya za ka yi kai tsarki lokacin da kake zaginta? Dan shiya kenan. Allah ya ganar da mu. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana izaktasala min aljanaba, ya kasance idan zai yi wanka irin na janaba, wudi'a lahu ina'u, akan sanya masa ƙwaryan fanteka na baho kenan, akan sanya masa ruwa a ciki, fa yasubbu ala yadayhi, to yakan fara karkata bakin sai ya wanke hannayensa guda biyu tukunna, qabla an yudkhilahuma al-ina, kafin ya sanya hannunsa a cikin mene, a cikin wannan baho din. Hatta iza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa, adkhala yadahu al-yumna, sai ya shigar da hannunsa na dama a cikin me, a cikin wannan bucket din. Kenan abin da ya tabbata a sunna shine lokacin da ka zo zaka yi wanka na janaba, kafin ka sanya me, kafin ka sanya hannunka a cikin me, a cikin bokitin, ka fara ebowa da kofi ka wanke hannunka tukunna, daga nan sai ka mene, sai ka yi alola, kuma sai ka zo ka sai ka yafa a cikinka ko ka tankwara. Ya ce iza ga sale yadayhi adkhala yadahu al-yumna, sai ya shigar da hannunsa na dama idan ya wanke, fil ina'i, a cikin wannan baho ko bokiti din. Summa sabba bil yumna, sai ya ebo ruwan sai ya kwara da hannunsa na dama, wa gasala farjahu, sai ya wanke al'auransa al yusra bil yusra, da hannunsa na hagu, da hannun hagu. Hatta iza faraga, idan ya gama wanke al'auransa da hannunsa na hagu, sabba bil yumna, sai ya zuba a hannunsa da hannunsa na dama, alal yusra, akan hagu, fa gasalahu ma, sai ya wanke su hannayensa. Summa tamadmada, sai ya kurkura baki, wastan shaka, sai ya shekaruwa hanci, salasan, sau uku. Summa yasubbu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa, mil akaffaihi, bayan ya cika hannayensa da ruwan, salasa marratin, sau uku. Summa yufidu ala jasadihi, sai ya watsa dukkanin ruwa a jikinsa gaba ɗaya. To kaji yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake yin wanka din. To saboda haka kaifiyan wankan janaba, kamar yadda muke fada, kaifiya ce wacce akwai kamal, akwai ijaz. Sifatu kamal shine zaka yi alola irin na sallah, sai ka gama alola gaba ɗaya tukunna, sai ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka cuccuɗa kayinka, ka kwara ruwa a kayinka, sai ka yebo ruwan, sai ka wanke kanka daga sama har ƙasa, sai ka kwara ruwan, sai ka fita a bayan gida. Sifatu ijaz shine in kai alola irin na sallah, zaka bar wanke kafa, ba za ka wanke ba. Ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke na hagu, ka cuccuɗa kayinka, ka cuccuɗa kayinka, ka watsa ruwa a jikinka, ya mai dukkanin jikinka, duk inda ka sa akwai matsalan gashi a jikinka ka wanke. In ka tashi fita a bayan gida, sai ka wanke me? Sai ka wanke kafanka, sai ka fita. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi su duka duka dukan su manzo Allah yayi. To kaga wancan idan bayan gidanka akwai tiles kai wancan, falillahi alhamdu. In bayan gidanka na menene, babu daɓe, ba tiles, ba komi, kaga idan ka watsa ruwa zai iya ruwa yiwa mene, kasa sai ya bata me, kafanka. Kaga ka tashi fita ka wanke kafanka, shikenan yayi. Musulunci kenan mala. Kaga dukkanin wani ɓangare an riga an taba shi. Shi yasa wani bai Yahude ya ce wa Umar bin Khattab, ya ce wala ko kun ji daɗi, laqad allamakum nabiyukum hatta al-khira'a, ce annabinku ya koya muku komi, Har shiga bayan gida bai bari ba. Muka ce ai ba ma shiga bayan gida ba, har sa takalmi ma bai bari ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sa takalmi sai da ya koya maka. Yace izan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin wa iza naza'a falyanza bishimal. Idan ɗayan ku ne fara sa takalmi, ya ce fara sa dama. Kafan dama ake fara sa wanda ka sa takalmi. Idan ɗayan ku zai cire takalmi, manzo Allah ya ce fara cire kafan hagu. Annabi kenan. Kai bai fa tsaya a nan ba, ya ce ma kai idan ka tsaya gaban madubi ga abin da za ka yi. Ka tsaya gaban madubi kaga irin halittar da Allah ya maka, ka dan dubi inda fuskanka yake, ka ce Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khulqi. Sai ya Allah, kamar yadda ka kyautata halitta na, to ka kyautata ɗabi'a na. Musulunci kenan. To dan Allah kaga musulunci da bai bar sa takalmi ba, bai bar shiga bayan gida ba, bai bar fitsari ba, duk wannan abubuwan bai bar su ba. Ya bi ka kana halin tafiya, ya ce ga ƙasar za ka yi. Ya bi ka kana halin zaman gida, ga kalan sallan da za ka yi. Komi fa sai da musulunci ya raka ka da shi. Sai ya zo ya manta da magana ranar aihuwan annabi. Kawai wancan ba addini ba ne. Kawai ba addini ba ne. Da addini ne da manzo Allah ya koya mana ga abin da za ku yi ranar aihuwa na. Shi yasa mutane idan suka bar bid'a ta kama yawo a cikin su da shirka, to addinin su zai ɓaci. Zai ɓaci sosai. Yanzu kamar wani bid'an da mutane suke yi, mutum zai kama hanya ya biya kuɗin umra, ya kama hanya sai ya tafi, sai ya je ya rabe wa ya tafi kogon Hira. Waye yake ka kogon Hira? Waye ce maka kogon Hira yana daga cikin aikin da manzo Allah ya ce ayi aikin umra? Waye faɗa? Zuwa kogon Hira addini ne? Eh? Sai ga mutum wai ya rabe, wai ya wuce ziyara, ya biya kuɗi ya tafi ziyara kogon Hira. Waye ya ce kogon Hira, zuwa kogon Hira yana cikin aikin umra? Kai jahili, waye gaya ma? Waye gaya maka zuwa kogon Hira yana cikin aikin haji idan ka je? Waye faɗa maka? Jahili. Lokacin da manzo sallallahu alaihi ya je aikin hajjatul wada da ya je yayi, ya rabi a kogon Hira ne ya je abin nan, ya je kallo. To wayannan abubuwan bid'o'i ne wanda suke bata addini. Baya cikin zuwa kogon Hira, ziyara kogon Hira baya cikin addini. Manzo Allah bai ce aje ba. Allah kuma bai ce ka je ziyara kogon Hira ba. Ba inda aka faɗi wannan abu. Babu. Yawa. To amma mutane saboda jahilai ne, kar ka gaya musu. Su dai kawai kullum wai ka dinga gaya musu wai abin da zai mene, zai faranta musu rai. Shine. Har a samu wani rubabben malami ya fito yana cewa wai idan ka gane gaskiya, wai gaskiya ne, amma in ka faɗe ta mutane zai jawo cece ku ce a cikin gari, to kar ka faɗi wannan gaskiyan, ka yi shiru. Ha, lalle ka. A to wallahi ba magana ba, duk abin da za ku yi sai je ku je ku yi. Amma wallahi gaskiya, wallahi sai dai ba mu ganta ba. Cece ku ce? Kai kake tsoronta, kai da kake tsoron cece ku ce, mu ba ma tsoronta wallahi. Wallahi ba ma tsoron cece ku can kowa wallahi. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Wallahi in ka ga ba mu karanta ba, kai karatu bai zo kai ba ne. Kuma sai dai ba ku yi abin da ya saba wa shari'an ba, ko kuma idanunmu bai kai kai ba, wallahi sai mun faɗa. Duk abin da mutum zai je yi. Amma mu ba wani rubabben shugaban ƙungiya da zai zo ya kawo mana wani ka'ida na shirme, na kwaba, wai idan ka ga gaskiya wai ka ja bakin ka kai shiru, wai idan gaskiya za ta jawo matsala wa mutane, to ta jawo matsalan mana, sai mene? Kai kake tsoronta matsala, mu ba ma tsoronta. In baka ji tsoron matsala akan gaskiya ba, matsaloli kama a cikin sa ma kake. A matsalan cikin gidanka ba bai ishe ka ba. Kai kake tsoronta wannan, mu ba ma tsoron wata matsalan kowa, ba wanda muke tsoron sa mu sai Allah. Shine. Ba kuma wanda muke jin shakkan sa. Saboda haka wallahi gaskiya za mu faɗe ta. Shine. Gaskiya za mu faɗe ta, duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma sai dai karatu bai zo kai ba. Mu ga gaskiyan. Wai kana tsoron bakin mutane. Wai a ce wai malamin addini yake faɗan wannan magana. Bakin mutane kake tsoro kuma kake malanta? A'a, ka koma ɗakin matanka ka je ka kwanta kawai abinka. A baka dace da malanta ba wallahi. Kana tsoron bakin mutane kuma kake sha'awan ka zama malami? Wai kuma hakan wai rubabben shugaba ne, wai jagora ne kai. Ai baka cancanci jagoranci ba. Shine. Allah ya sawaki.
To saboda haka a shari'ar musulunci duk abin da ka gani na gaskiya, in dai gaskiya ne, manzo Allah ya ce kada ka kuskura wannan gaskiyan ka ganta kana kallo ka yi shiru da bakinka, wai saboda kana jin tsoron mutane ko kuma mutane wasu sun cika maka idanu. Ko da wasa kar ka yadda da wannan, ka faɗa wa mutum, in ya ɗauka ya rage nashi, in ya ajiye ohonsa ya je can ya karata, kai dai ka faɗa masa ka huta. Allah ya ganar da mu.